Allah ka yi jin kan musulmi gaba daya. Ba ɗayanmu wanda bai rasa waninsa ba. Wani ya rasa uwarsa, wani ya rasa ubarsa, wani ya rasa dan uwarsa, wani ya rasa abokinsa, wani ya rasa matarsa, wata ta rasa mijinta. Rashi abu ne da yake yana cikin rayuwar kowa. Idan ba ka rasa yau ba, gobe za ka rasa. Idan ka rasa yau, kan ma ka sa rai ba za ka kara rasawa ba. Ka ci gaba da rasawa kenan har a karashe kai karan kanka sai ka rasa rayuwarka. Rayuwan kenan, abin da ya gaji kenan, faɗi ka tashi, sama da kasa, gefe da yamma, haka ake cikin rayuwa har ta kare da mu. Zamanin nan ba ma ganin ni'iman Allah sabida mun yi so busy, we are so very busy, mun shagala wurin kallon ni'imomin wasu, mun zama masu sa ido a cikin rayuwar wasu. Za mu iya nuna wa mutane ababen da yake tafi a kuskure a cikin rayuwarsu, amma ko da kwayar zarra ba za mu ga kuskuren da ke tattare da mu ba. Wannan shine abin bakin ciki wanda yake ya samu wannan karni na mutane. Wato muna cikin generation mutanen da sa ido bai zama muna komai ba. Muna cikin generation na mutanen da ba ma ganin ni'iman da Allah ya bamu. Abin da Allah ya muna baya so ne idon mu. Mai yasa? Sabida mun shagaltar da kanmu wurin kallon ni'imomin wasu. Dinga kallon wanda ka fi shi, wanda ka bashi baya, wanda Allah ya tura ka gaba ya bar shi a baya. Idan kai haka, zaka dinga gode wa ni'imar da Allah ya baka. Wannan shine halin musulmi na kwarai, wannan shine halin mai godiya. Rewind life kan nan 5 years back, 10 years back, ka duba hoton da ka yanka lokacin da kake SS, irin punkun da ka fite, irin meshin da wani kitson da kika yi, sai ka rasa da wani matsefi aka yi shi. Ki duba yadda kanki ya fito kamar pentagon, yadda kanka ya lankwashe, irin yadda bakinki yake lokacin da ba a samu cosmetic ba, huskokinki yadda suka lallankwashe. Ki duba yadda kika ajiye fa, ya so ki kwatanta shi by contrast yadda Allah ya kawo ki. Allah ya ajiye ki ma'ajiye mai kyau. Allah ya yi miki wani abu. Eh, Allah ya yi miki ni'ima. Ba ki kai ta kyau ba, amma ke ma kina da kyanki. Allah bai yi ki fara ba, amma ke ma kina da kyanki. Wato matsalan shine muna ganin in dai har ba irin wasu muka zama ba, Allah bai yi mana ba. Wannan kafirci ne ni'iman da Allah ya bamu. Allah ya yi mu kowa daidai yadda ya dace da shi. Duk sanda mutum ya gan wannan, ya gama nashi a rayuwa. Duk sanda ka gan wannan, ka gama zama mai farin ciki a rayuwa kenan. Gode wa Allah dan Allah ya yi maka. Salamu alaikum.